Matar Makaho, littafi na 8. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugaban mu, annabin mu, annabi rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, da ahalinsa da sabban sa da suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Matar Makaho, littafi na 8. A littafin da ya gabata, littafi na 7, mun dakata ne daidai inda "A'a, na fasa zuwa tun da dai baka so," ta faɗa, amma fuskar ta babu walwala don tana son ma zuwa. Asma'u ce kawai dai ƙawa ta farko da ta taɓa gayyatar ta biki, san ma ƙawayenta ma ba sa son saka ta a kowane irin sabgar su saboda sun san ma ba anko za ta saya ba. Amma Asma bata damu ba, a hakan ta gayyace ta ta shigo cikin ƙawancen aurenta. A littafin da ya gabata, masu saurare, a ta wurare ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Littafin ya samu rubutu daga Ruqayyat Ibrahim, wanda ni Sadiq Namiji wannan ke karanto muku shi. A'a Khadija, ki je, na san Asma'u yarinyar kirki ce, duk da iyayenta sai addu'a irin halin su. Yawa yayana, na gode. Cikin farin ciki. Da yaushe ma za a je Fulani dance ɗin? Da yamma. Bana da kuɗin da zan baki na mashin Khadija, amma in kin tashi tafiya don Allah ki biya ta bakin titi, taimama na yi ciniki sai na baki. Ka bar shi kawai yaya, jiya bayan na koma gida na ma wasu yara kitso, sun bani ma 150 zai ishe ni. To Khadija, mu je ciki. Shigowa suka yi da sallama, ƙarar TV ya sa ban ji su ba, sai da shigo ɗakin tukunna na juyo. Ina ka shiga ne tun sassafe ma? Ga karyawanka ma na zaune na gama. Sumayya, ban samu na kayan miya ba, shi yasa ma ban dawo da wuri ba. Allah ya sa mu dace kawai na ce. Amin, ya amsa a sanyaye. Ina kwana anti? Wai ni ba muryan Khadija ba ne nake ji a waje? Ni ce anti la. To ki shigo mana. A'a anti, kula fa na kawo na aje a kicin, zan wuce. A'a, baki isa ba, daga zuwan ki sai tafiya. Kai anti, kin manta na ce miki ma ƙawata za ta yi aure? Au. Yau za a fara bikin auren ne? Wai su ƙawayen amarya kenan. To, da safen nan ma za ki je gidansu ne? A'a, zan je na wanke kayana ne fa, na ma guggu girkin rana, zuwa yamma sai in wuce. To Khadija, ki kula da kanki, kin ji? In kin je wajen program ɗin nan, kada kuma ki wuce ƙarfe 5:30. Ƙarfe 5:30 tana yi ki kamo hanyar gida. Kin san waje irin wannan idan dare ya fara akwai hatsari fa. Wallahi anti, ni kwanaki ma haka ma na ji labari wai ana dambe a wajen program, har ma aka soka wa amarya wuƙa a ciki ta mutu. To, ba kin gani ba Khadija? Allah da ya tsare. Amin, ta ce tana ƙoƙarin juyawa. Yauwa Khadija, shiga kicin, akwai indomie a kula ki iba. Wallahi anti na ƙoshi. Ganin ta ki yadda ta iba ya sa na barta ta tafi, ni kuma miƙewa ne na ibo masa a indomie ɗin kaɗan ya ci. Don wallahi san ma bai ji daɗi a waye gari bai da ko sisi ba da zai sayi abun ma da zai bai wa Sumayya. Ni kam ko a jikina abun bai dame ni ba. Na tambaye shi ganinsa a salaɓe. Ba komai, ya ce yana miƙewa. Ni zan fita, me za a saya na rana da daddare? Duk abin da ka samu ka saya daidai aljihunka, kar ka wuce ƙarfinka. Ba ƙaramin daɗi ya ji ba ganin ma san ma ban nuna masa ko a fuska ya gaza riƙe ni ba. Insha Allah yana fatan zamansa da Sumayya ta ɗaure har abada. Har yamma cinikin 200 ya yi, saboda cika alƙawari ya sa yana tashi daga bairon mangoronsa. Kemis ya wuce ya biya Jambusko ya je bashi 100, saura 100. Ɗayan ɗarin kuma ya sai mana albasa da tarugu, sai tunanin halin Sumayya take kawai yake ta fama. Tun fitar sama da safe bai samu komai ba, sai dai Allah ya so shi da wata baiwar Allah ta zo ta sai mangoro na 200 ita kaɗai. Ni kam ganin bai dawo ba da rana na san ma bai samu komai ba ne. Indomi ɗanya na ci guda ɗaya. Sai goshin magariba Al'amin ya dawo da cefane gunin tausayi, yana riƙe ma da ledar cefane, ɗayan hannun kuma sandarsa ce a hannunsa. Karɓan kayan miyan ne na ɗaura makaroni dafa duka, don yanzu ma mun zama masu cin dafa duka. Ba ma da abinci sai shi, ƙarfinsa bai kai mu ci da miya ba. Dafa duka shine abincinmu. Wanka ya ɗauro alwala ya wuce masallaci, sallar magariba ya gabatar, bai dawo ba sai da aka haɗa da isha'i. Bayan ya dawo muka ci abinci, ya rufe ƙofar sashinmu, muka shiga ɗaki akan gado na kunna tashar Arewa 24 ana ƙaddarar rayuwa na satin nan. Sosai nake dariya karam karam, sai ganin reaction nasa lokacin da saurayin Firita ya shigo. Al'amin yana zaune a kan kafet ya ƙura wa TV ido kamar wani mai kallo, sai ƙyaƙƙyatawa suke yi. Hala, kina jin ma daɗin kallon fim ɗin kenan? Ya tambaye ni. Sosai ma wallahi, ka san me? Ni ma na tambaye shi. Cikin jin daɗin ganin na fara sakin jiki da shi ya ce a'a. Dariya na sake sosai kamar ma babu abin da ke damuna. Wai karam yana wannan karon yana cewa, Samir, wai kafafuwan saurayin da zai zo ganin Prita.
Wai Karam yana cewa Samir wai kafaɗun saurayin da zai zo ganin Firita. Wai kafaɗarsa kamar ma mariƙin malena. Haka ma fa yayi da hannunsa fa lokacin ma da zai faɗi mariƙin lema. Ina ƙara sakin dariya. Shi kan ma sakake yayi yana sauraron ta. Abun ma sai mamaki yake bashi irin dariya da take ta nanatawa. Wallahi ni ina son Firita in nan da Karam. Suna burge ni, sai dai fa dukkaninsu ma ba su ma san suna son juna ba. Kuma ma anya ma wannan saurayin da ya zo gidansu ba shi ne ma saurayin Shalin ba kuwa? Don me ma kike son sa da Firita ɗin to? Suna burge ni ne. Su waye kenan? Su biyun. Har da namijin kenan? Juyawa ne cikin mamaki ina kallon sa. Wai me mutumin nan yake nufi ne kam? Shiru na masa. Shi ma jin ta yi shiru bai sake magana ba. Sai ƙarfe 11:07 na kashe TV bayan bacci. Kayan bacci na na sanya na kwanta saboda lokacin baccin yayi. Jin tana buɗe wardrobe ya tabbatar masa za ta kwanta kenan yanzu. Miƙewa ya ɗau filo daidai lokacin ya ji tana addu'an bacci ƙasa-ƙasa. Shi ma haurawa ya bakin gado. Da mamaki nake kallon sa, ban gama shan mamaki ba sai da na ga ya kwanta yana lalube na. Wai kai malam, tsaya ma, me kake nufi ne ma? Ko ruwa ake yanzu da zaka ma haura wajen kwanciya na? Na faɗa ina kallon sa da mamaki. Jin tambayar da ta masa ya saka shi gane saitin da take. A bazata kawai na ji ya damƙo ni yana cewa, "Eh, ni yau." Shi yau me yake nufin? Yau da matata zan kwana gaskiya. Da mamaki nake kallon sa, waye matar taka? Ga ta nan, ya faɗa yana kwanciya da ita a jikinsa. Wai menene haka, ka matsa min fa? Ka matse ni fa, wayyo. Na ce ina ƙoƙarin tashi a jikinsa. Fuskar ta ya haɗa da tasa fuskar har ma hancinsu na gogan na juna. Ƙaran TV nan kam. Karan in TV nan kan kyakkyawa ne, shi yasa yake burge ki ba? Ikon Allah, yanzu kan ma na gane ma inda mutumin nan ya dosa. Maganan kanan in nan ya dame shi. Mummuna ne kamar kai, na bashi amsa. Har lokacin ina kwance a jikinsa don ma ƙarfi na da nashi ba ɗaya ba, kuma ya sakar min ƙarfinsa ga baki ɗaya sosai. Murmushi yayi a hankali yake goga mata gashin gemunsa a gefen fuskarta. Wani abu nake ji sosai a tare da ni. Kai, me haka wai? Kana goga mini gonan ciyawa a fuskata. Ko so kake ma ya karce ni? Kin ji daɗi kenan. Kuma ni ba mummuna ba ne, sai dai ke ce mummuna. A shaf in faɗa maka. Kai mummuna ne sosai, ga ka baƙi, gajere, mai guntun hanci, ga tumbi. Wannan karan kam dariya ya kama yi don ma sosai yake cikin jin daɗin nishaɗi. Ganin ya samu abokiyar hira. Fari ne ni, kuma ma hanci na dogo ne, ina da ido, bakina irin na Khadija ta. Fuska ta dogo ne mai ɗauke da gashin gemu mai yawa, a haka na kaima. Akwai tabon sallah a goshina. Ya ba ta amsa yana kai hannunsa kanta, ya zame hularta da ta saka, a hankali ya kama gashinta da Khadija ta kitsa mata har gadon bayanta. Da ina tara gashi sai ya fi naki yawa. Ut, wallahi ba zai fi ba. Duk ma wanda ma ya farfaɗa maka ma haka, ya farfaɗa maka haka ma kamannin ka ma yake, to kawai dai zagin ka yi, amma dai ba wani ma yadda ba ma yadda ka faɗan nan ba ne, ba haka kamannin ka yake ba. Dariya kawai yayi sai kuma ya ce, da a ce ban taɓa maganin kaina a madubi ba, da yau kin yi da ni, dan ɗauka zan yi da gaskiya kan nake. Au, dama ka taɓa kallo ne kafin ma ka makance? Shekara ta 18 na dawo makaho. Kin ga ai zuwa yanzu kamanni na bai sauya ba ko? Ya sauya kam, gashi ma da tumbi kai. Na faɗa ina murmushi. Haka kawai dai na tsinci kaina cikin farin ciki, yau na samu abokin hira wanda rabon da na yi har na ma manta sai in Khadija ta zo. Cikin hanzari ya birkito zuwa ƙasa, shi kuma ya koma samanta. Zaro ido ne cikin al'ajabi da tsoro, baki na har rawa yake. Yayin Khadija, me haka? Me haka? Wayyo Allah ƙirjina, wayyo Allah ka ɗaga ni, wayyo ka min nauyi. Ina da tumbi ko babu? Kin san dai ba gani nake ba, shi yasa ma na saka miki tumbin dan ki ji akwai ko babu. Wayyo Allah cikina, ƙirjina, wayyo Allah kayi nauyi, ka sauka kaina, wallahi baka da tumbi, wash numfashi na zai ɗauke, wayyo. Jin yadda duk ta bi ta gigice ya sa ma a hankali ya ɗaga nauyinsa a kanta, amma ma bai sauka kanta ba. Ash, to ka sauka kaina mana. Shiru yayi ya ƙi magana yana jin ta. Sai masifa take ya sauka kanta. Ya mata banza don yanzu san ma baya cikin jin shakkarta ko kamar yadda yake a da. Ina jin fitsari. Yayi shiru don ya san ma ba fitsarin za ta yi ba, muddin ma ya sake ta guduwa za ta yi. Ko baka ji ba ne? Wayyo Allah ya matse ni fa, zan yi a jikina. Ke a nan kawai.
Ya bata amsa. Ganin ya manna mini hauka ya sa na yi shiru, ganin ma da gaske fa ba sauka zai yi kaina ba bare akan gado. Ganin ma bai da niyyar yi min komai ya sa hankali na ya kwanta har ma kusan 1 na dare idanuwan mu biyu. Daga ƙarshe dai bacci ɓarawo ya awon gaba da ni. Jin saukar numfashinta ya tabbatar ta yi bacci, a hankali shi ma ya rigingina ya fara bacci. Bacci na ɗaukar sa, zamewa ya kwanta a gefe, ya ɗago ta ya ɗaura ta a kansa, ya lumshe idanuwansa har ya ji babu wannan alamar ƙunci a tare da shi. Kiran sallan farko na asalatu shi ya sauka akan kunne na. A hankali na buɗe idanuwa na masu cike da bacci. Ji na a jikin mutum ya sani tunawa ashe fa jiya fa tare muka kwanta. Zame jikina ne a hankali zan miƙe. Jin tana zame jikinta a nashi ya saka ta buɗe ido, sai lokacin ma ya ji kiran sallah ake. Daga ni har shi waje muka fita, na ɗibi ruwa a buta na aje masa, ga ruwan alwala, kar ka shagala. Kar a shiga sallah baka kama alwala ba. Ka je ka rasa jam'i. Na faɗa wai kar ya tuna wani abu. Dan ma yau na iba masa ruwan alwala. Butan ya ɗauka alwala ya tafi masallaci, sai tunanin ma abin da za su karya yake, bai da ko sisi, kuma ma in ya buɗe mangwaro da safe ba ciniki yake ba kwana biyun nan. Amma fi saya da rana ne idan dai yana nan. Alwala na yi na shiga ɗaki, ina idar da sallah na na kwanta akan sallayan, dan ma har ga Allah bacci nake ji, jiya ban samu na kwanta da wuri ba. Gaba ɗaya ya biya hana ni bacci. Gida ya shigo don ya rasa ma mafita, san ma bai san ma me zai yi ba. Ina ma zai samo musu na karyawa, tsoro yake ji kar haƙurinta ma fa ya ƙare ba wata rana ta guje shi. Da sallama ya shigo ɗakin, jin bata amsa ba ya sa ma ya fara lalubanta akan gado, amma bai je ta ba, ya sauka yana ta tattaɓa kujera a tunaninsa ko tana jin sa. Ƙin amsawa ta yi. Sumayya, Sumayya, ya kira baki biyu amma shiru. Hankalinsa a tashe ya shiga tattaɓa komi na ɗakin yana neman ta, har dai ya ji ta a kwance a ƙasan kafet. Sosai hankalinsa ya kwanta, shi kan karan kansa ma ya rasa ma mai ke damunsa akan Sumayya, san ma bai da jarumta akan lamarinta. Ko don ma ta kasance mutum ta farko da ke kusanci da shi a duniyarsa ta yanzu ne. Oho, hannu ya sa hankali ya cicciɓe ta yana laluɓa har ya isa bakin gado ya kwantar da ita. Ya fita waje, boket ya ɗauka a ruwa ya rinƙa jida a rijiya har ya cika randa, ya wanke kwanuka har da ma shara ya yi. Amma sharan dai sai dai mu ce Allah sanya albarka, saboda ma kwata-kwata ma bata yi kyau ba. Shara ne dai kawai na mara ido, kuma kun sani. Yana gamawa ɗakin ya shigo da lalube ya isa kan gado, hawa ya yi, hannu ya sa ya fara tattaɓa ta yana neman fuskarta, har yanzu hannunsa ya sauka kan ƙirjinta. Carab! Waro ido na yi ina kallonsa, jin ya ƙi ya cire hannunsa a ƙirjina ya sa na buɗe idona. Me haka dan Allah? Da na yi me? Ya sake tambaya ta. Ai ka fi ni sanin, wai menene haka ke faman laluɓa ta ina bacci? Ni dai ban san komai ba tunda dai ba gani nake ba. Na dai san dai na taɓa abu mai ɗan laushi amma ban san ko menene ba. Ya ba ta amsa. Lallai mutumin nan ya raina min wayo, wai ko bai taɓa kallo ba a rayuwarsa. Ai ya san ma me ya taɓa, bare ma har shi ya kai shekara 19 yana kallo. Jin rainin wayo ne ma ban sake masa magana ba. Ni zai manna ma hauka? Ya ce ya shekaransa 18 yana kallo da idanuwansa, sannan yanzu ya zo ya taɓa ni ya ce min ma wai ma bai san ma me ya taɓa ba. Kin tashi lafiya? Lafiya lau alhamdulillah. Sumayya zan fita. Ko zan samu na karyawa anjima zan dawo insha Allah, ban kwana da kuɗi ba. Sai ka dawo, na ce masa. Ina sauka akan gadon don ma wallahi yunwa nake ji ba kaɗan ba, kuma gashi ya zo ya fara tattaɓa min abin nan nawa. Allah ya sa, ya ce yana fita a ɗakin. Har ya buɗe ƙofar sashin ma zai fita ya ji Sumayyan na kiransa. Tsayawa yayi. Dama na ce in ka fita don Allah please ka tura yaro ya kira mun Khadija. Ina son magana. Ina masa magana ina bin ƙofar da kallo da mamaki. To, ya ce mini zai juya. Wai waye ya yi aikin nan duka haka? Na faɗa ina murmushi ganin sharan kamar ma wata yarinya 'yar shekara 3 ce ta yi. Ni ne na miki aiki yau ɗin, ki huta. Ai ko na ji daɗi na, na ce masa dan ma na gane so yake burge ni. Da gaske? Ya tambaye ni. Sosai ma, haka na. To ka tafi mana. Ka tafi ka je ka samo mana na karyawan. Ka tsaya surutu, yanzu ma ana neman ƙarfe 8:10 na safe. Ok to, sai na dawo. Yawwa. Yana fita a ƙofar gida ya aiko yaro gidan Goggo Amina akan ya je ya kira masa Khadija. Ni kam tsintsiya na ɗauka na sake share ƙofar nawa na gyara ɗaki sosai, kwana biyu ma nan nake ji na a sake sosai, babu alamar damuwa tare da ni. Khadija ce ta shigo bakinta ɗauke da sallama. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam Khadija, Khadijan goggo. Kai anti, ni ban son sunan nan fa, na san a bakin yaya kika ji, duk shi ke ɓata mini suna Allah. To Khadijan yaya. Anti, ai Kadin ne bana so. To Khadija shikenan. Eh anti, ina kwana? Lafiya Khadija, ya goggo? Lafiya lau alhamdulillah. Ta ce tana zama a bakin dakali. Wai ni Khadija, ya Fulani dance ɗin da su ƙawayen amarya jiya an raɓashe kenan. Shiru tai, sai kuma na ga hawaye ya cika mata idanuwa. Da mamaki nake kallonta. Khadija, me ya faru kuma daga tambaya sai kuka? Wani abun ne aka miki? Anti, dan Allah ni da yayana muna da wani abun kyama ne a jikinmu? Da mutane ke wulaƙanta mu ko saboda ma mun kasance marayu ne? Ko kuma dan yaya baya kallo ne? Ta faɗa tana fashewa da kuka. Subhanallahi Khadija, me yasa ma kike faɗin irin wannan kalaman haka? Dole na faɗa anti, kaf unguwan nan yayana bai da aboki, san ma ba wanda ma ke son raɓarsa. Gani yake kamar in ka ja shi a jiki zai zama maka kaya. Amma wallahi anti, yayana bai da zuciyan kwaɗayi, kullum so yake ya ga yana neman na kansa, amma duk da haka in kin ga yayana na hira to miskinai ne irinsa, amma bayan su babu mai son ko hira da yayana. Shi yasa ma har kullum nake mamakin aurenki. Ni karan kaina mujiya ce a cikin ƙawayena. Me laifin mu anti? Mu muka ɗaura wa kanmu talauci ne ko akwai wata wanda ma ya fi ƙarfin ya zauna a cikin maraici ne? Akwai wani mutum da ya fi ƙarfin maraici ne? Dan Allah anti, mu muka ɗaura ma kanmu talauci ne ko kuma akwai wanda ya fi ƙarfin maraici ne? Gaskiya babu Khadija, amma me ya faru ne haka? Na tambaye ta idanuwa na cike da hawaye. Tabbas Khadija Allah ne ya tsare ta a irin zamanin nan da muke cikin nan, yadda ma 'yan mata suka ɓaci da son ma ƙyale-ƙyale, amma ita ta kau da fuska, ta cire buri a ranta, ta zauna a matsayin da Allah ya ɗaura ta. Samun irin Khadija ƙalilan ne a yanzu, yarinya mai haƙuri. Anti, kin ga wulaƙancin da ƙawayen amarya suka yi mini jiya a wajen bikin nan? Ta faɗa tana kuka. A'a Khadija, me suka yi miki? Anti, wai daga zuwa na je na tsaya a gun da ƙawaye ke tsaye, kawai ina zuwa suka mimmike suka koma wani wajen, wai kunya suke har kar abokan ango ma su ganni a cikin ƙawaye, za a raina class ɗinsu. Kin san ma anti me yafi ma ɓata mini rai? A'a Khadija, wai anti da na ga duk ma sun watse sai na koma cikin mutane na tsaya kawai dai kowa na tsaye kusa da shi. Kowa na tsaya kusa da shi sai ya kama matsawa, wai kar a ce ma tare da ni ya zo. Dan ma ban saka kayan Fulani ba, kuma ma ban yi ado ba. Sosai na ji wani irin haushi kamar zai kashe ni. Anti, ba zan sake zuwa bikin kowa ba daga yau. Yau me za a yi? Kamu, ta bani amsa. Za ki je bikin nan Khadija, har a gama da ke za a gama insha Allah. Anti, ni ba zan sake zuwa ba a wulaƙanta ni. Dan yaya ya ce ma ko mutum ma bai da kuɗi ma in dai ya riƙe mutuncinsa ba zai wulaƙanta ba. Ki kwantar da hankalinki, insha Allah ba za su sake wulaƙanta ki ba. Na faɗa ina mai jin tausayin baiwar Allah nan. Ɗakina na shiga na bata tana ta kuka, akwatina na buɗe, kaya na ɗauka, atamfa da lace masu azaban kyau a ɗinke, sai turare na ɗauka guda ɗaya, na fito a ɗakin da su a hannuna. Khadija, riƙe kayan nan, na kamar akwai tozali a tsallaken titi, ki kai, na ga akwai teloli a tsallaken titi, ki kai musu wa'innan kayan su rage miki yayi daidai ke. Kin ji? Yanzu in kin fita kar ma ki bari sai kin je gida. Wannan turare kuma a kasuwa nake so ki kai shagunan masu sai da turare ko za su saya, kuɗinsa zai kai ₦20,000, amma ko 10,000 kika samu ko ƙasa da shi ki karɓa kawai. Anti, ba yaya ya ce ma ki daina sai da kayanki ba? Khadija, zan zauna da yunwa ne? Ina da abun da zan sayar na ci abinci, na ci ma cikina, sai na zauna da yunwa Khadija? Gaskiya ne anti, amma fa 'yan kasuwa ba za su saya ba don ma yanzu su ma suna tsoron kayan hannu. Kar su saya ya kasance na sata ne suka ce, sai dai fa akwai wata mata dillaliya ta bayan kasuwa, sai na kai mata, don an ce ma ita kan ma ko kayan sata ne ma saya take, don ma 'yar rikici ce sosai. Yauwa Khadija, Allah ya sa ma ta saya wannan kayan. In kin fita ki fara kai su shagunan ɗinki, kar ki tsaya wai sai kin tafi kin sai da wannan ɗin tukun. Anti, ba za ki ba wa kayan wa za ki ba ma kayanki kuma? Ai na ga ma daidai ke ne, daidai ke ne kayan. Na ji kin ce a maida shi daidai ne. Ina ruwanki? Ni dai tashi ki je ki mini aikana. Sannan in ta sayi turaren ki shiga kasuwa ki sai jambaki mai kyau, ki haɗa da turaren lalle, sajan, tsamiyan kanti. Ki sai baƙin lalle guda biyu shi ma, kin ji? Anti, lalle za ki je ne? Kai Khadija, ba na son tambaya.
Ki sai mini kawai kayan miya duka da sauran canjin in kin gama shefanen lallen. In kin dawo ki biya telan kuɗinsa wanda kuka shirya, sai ki cire masa tun daga lokacin, bayan ma sai ki karɓi kayan. In sauran canji ya saura kuma sai ki saya mana doya a bakin titi. To anti, ta ce ta karɓi kayan ta saka a leda ta fita. Ɗakina na shiga ina ta tunanin halin rayuwa da Khadija ke ciki. Sai ƙarfe 10 Khadija ta dawo, kayan na bubbuɗe na bata ta gwada, aiko ya yi mata daidai jikinta, sai kayan ma ya karɓe ta. Doyan na buɗe mana muka ci tare kam. Na ɗauko tirena na manna na kwaɓa lalle ja. Khadija, zo ki zauna na yi miki lalle. Na ce mata ina zama a kan dakali. Anti, dama ni zaki ma lallen har ma kika sai da ma turarenki mai tsada ma akan ₦5,000. Khadija, ba zan ɗauki wulakanci ba san ma, insha Allah yau sai kin fi amaryar kyau, ba ma ƙawayenta ba. Dama kin iya lalle ne anti? Ta faɗa tana zama. Sosai ma Khadija, ai lokacin da nake primary school in na je makaranta sai na yi ta zana fulawa lalle a takarda. In na dawo gida sai Ummi za ta ce za ta buge ni, sai Abi ya ƙwace ni ya ce ma ba za ta buge ni ba, ai ba ta san ma ko baiwar da Allah ya mini ba kenan. Sai mini takardar lalle daban-daban, lokacin ma da zan yi zane sai na dawo makaranta sai ya bani takardar na ta zane na. Lokacin da na gama firamare sai da ya sai ƙwallon dayis ya baiwa mai aikinmu akan ta dafa mini da lalle. Sai da na yi na zuba a ciki. Abi ke sai min hydrogen, ina ma yaran gidanmu lalle har da ma yaran makwabta. Har na girma ina lalle, duk yaran gidanmu da aka aurar mata ni ne nake musu lallen aure da makeup. Haka ƙawayena da 'yan unguwanmu sosai suke alfahari da lallen Khadija. Na ce ina manna mata gam a ƙafanta. Kenan anti kina sana'ar lalle da kwalliya ke ma? Ban taɓa yin lallen kuɗi ba ko makeup na kuɗi ba Khadija, dan ma babu abun da na nema a rayuwa na rasa lokacin. Allah sarki, ta ce lallai. Lalle na tsara wa Khadija sosai, baƙi da ja sosai. Sai bayan azahar muka gama. Tun da nake da Khadija ban taɓa ganin farin ciki da na gani a lokacin da na gama mata lalle ba. Bini bini sai ta duba lallen ta yi murmushi. Wai ni kam ma Khadija baki taɓa yin lalle ba ne? Anti kenan, ko a sallah bana lalle, in kin ga na yi lalle to goggo ne ta yi mini yaɓe. To yau kam dai kin yi designing na fulawa, na ce mata ina miƙewa. Sallah muka yi, kafin nan muka girka abincin rana, har a lokacin mayan Khadija ma bai dawo ba. Sai 2:30 na gama abinci, zuba mana ne muka ci, har a lokacin ma fuskar Khadija na ɗauke da murmushi. Ni ma sai da na ci ina cikin farin ciki ganin tana cikin walwala. Hakan nan na tsinci kaina cikin farin ciki ne ma. Khadija, ga abincin yayanki ki kai masa. To anti. Ta ɗauki kulan tana ƙoƙarin fita. Yauwa Khadija, in kin je ki dawo da wuri samun mu fara makeup da wuri-wuri kin ji? To anti na gode, ta ce tana fita. Cikin farin ciki, duk wanda ya ganta yau ya san bata da wata damuwa a rayuwa. Tun daga nesa ta hango yayanta zaune gwanin ban tausayi, sai zufa yake yi. Ƙarasa ta yi kusa da shi. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam Khadija. Na mi aya. Lafiya kam na ganka ma haka zaune a rana, gashi sai zufa kake. Lafiya Khadija, wallahi ina cikin damuwa ne, tun safe na fita na bar antinki, ko karyawa ba ta yi ba, gashi ma har ana neman la'asar ma ban yi ciniki ko biyar ba. Yaya, gaskiya ya kamata ka canza sana'a, yanzu mangoro ya yi araha, ba lallai ba ne ba ma kana ciniki sosai. Gaskiya ne Khadija, ni ma yanzu so nake ma na sari lemu in gwada na gani ko, amma kuma bana da jarin ne. To yaya, Allah dai ya buɗa maka kaji? Ka bar saka kanka a cikin tunani, ka je ka jawo kanka ciwo a banza, bai kamata ba tunda dai Allah yana kallo. Allah ya sa Khadija. Yauwa gashi anti ta bani abinci wai na kawo maka. Abinci kuma? A ina ta samu kuɗi har ma ta yi cefane? Ina zan sani yaya, ni dai kawai da ta kira ni ma sai ta aike ni kasuwa. Ta masa ƙarya saboda Sumayya ta ce ba ta so ya sani. Ko dai kayanta ne ta sayar ne Khadija? Kai yaya, bana tunanin haka fa. Ga abinci ka ci please don Allah yayana, sannan ka tashi a ranar nan, ka koma gefen shagon Haladu ka zauna. To Khadija, ya ce yana karɓar kulan da take hannunta. Khadija, turaren wa kika saka ne? Na ji ma kina ta ƙamshi. A wayyo yayana, lalle lalle ne anti ta yi mini fa, ba turare ba. Yanzu ma kwalliya za ta yi mini in na koma. Lalle kuma Khadija? Ya kike ƙamshi to? Eh yaya, turare aka saka sai aka kwaɓa lallen da shi. In ta yi miki kwalliyar ina za ki je? Kamun Asma'u zan je yaya.
Kamun Asma'u yaya, ko ka manta? Ban manta ba, sha'afa ne Khadija. Amma ya za a yi bana da kuɗin mashin ma inda zan baki? Bana da kuɗin mashin ɗin da zan baki. Yaya, za a ɗauke mu a mota gidan su amarya? Motan gidan su amarya za a ɗauke mu mu tafi da shi. Ka san yau fa zan sha kyau. Ta faɗa cikin farin ciki. Zan je sai mu tafi tare. Sai kin dawo, Allah ya tsare mini ke ƙanwata. Ya faɗa yana jin wani annashuwa a cikin ransa. Ƙanwarsa na farin ciki kuma ma Sumayya ce ma sanadiyya. Gaskiya Sumayya rahama ce Allah ya masa da ya bashi ita. Amin yaya, ta ce tana tafiya. Bayan fitar Khadija, wanka ne na canza kayana, wando na saka da riga t-shirt, na kwanta akan kujera ina jiranta. Assalamu alaikum, anti, gani na dawo. Wa alaikum salam Khadija, ki alwala sai ki zo mu fara makeup ɗin ko? Kin ga ko ma ana kiran sallah sai ke kawai. To anti, ta ce tana ɗiban ruwan alwala ta shigo ɗakin. Makeup kit nawa da na ajiye a cikin drawer na na ɗauka, buɗe shi ne na babbage. Babu abun da babu na makeup a ciki. Zama ne na tsara wa Khadija makeover. Kai masha Allah, duk wanda ya ga Khadija muddin ma ba mugu ba ne. Ba mugun sani ya mata ma ba zai ma taɓa zaton ko ita bace, zai tsammanin ba ita bace. Ma saurare mu dakata a nan wurin, sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Wanda littafin ya samu rubutu daga Ruƙayyar Ibrahim, wanda ni Sadiq Namiji wannan nake karanto muku shi. Ba kwa yin liking wannan labarin, ballantana kuma comment. Comment ya yi ƙaranci. Za mu koma iya mu da musamman muke sawa. Matuƙar wannan ya yi ƙaranci.